Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Musan Azumi a Ilmance, wanda wannan tasha ta saba kawo muku a kowane lokaci. Kamar kullum, yau ma muna tare da shehin malamin namu. Akar makalla, sai a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da yake akar makalla mun ɗauko bayanai akan azumi gaba ɗaya, kuma gashi yanzu mun tunkari kwanaki 10 na ƙarshen wannan wata mai albarka. A taƙaice sai malam ya bamu falalar waɗannan kwanaki guda 10 a dunkule.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda wannan wato ainihin zama namu mai alkhairi mai albarka yake gabatar da wannan shiri, da an yi bayanai ɗaya bayan ɗaya abin da ya shafi azumin da shi kuma abin da yake sa azumi ya karye ko abin da yake gyara azumi da abin da falaloli da yawa. Alhamdulillah, yanzu gashi mun zo kusan ƙarshen wannan wata mai alkhairi mai albarka, kuma ga azumi yana ina so ya mana bankwana. To a wannan goman ƙarshe babu abin da ya kamata ɗan adam ya fahimta kamar yadda hadisin Annabi alaihi salam yake tabbatar mana cewa idan goman ƙarshe Annabi yana naɗe shimfiɗar sai jingine ta kuma ya nisanta da iyali baki ɗaya. To abin da ake nufi, kowa ya koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma sannan Allah subhanahu wataala yake cewa antum akifuna fil masajid, ana so a lazimta da masallatai. Masallacin nan da ya kamata a lazimta shine misali itikafi da ake yi. Itikafin nan Annabi alaihi salatu wasalam ya yi shi kuma ya sanar cewa kuma ya ba da umarni. Don haka a cikin wannan goman ƙarshe babu abin da ya kamata mutum, abin da kake yi a baya sai ka ƙara ninka shi. Idan na filfili ne, ninka su, akwai tahajjud. Idan kuma karatun Alkur'ani ne kake yin kullum ka ko da izifi 2 ne, to ninka shi ya koma izifi 4 ko izifi 5. Domin me? Domin an tunkaro ƙarshe. Annabi alaihi salam ya ce abin da ake bawa a ƙarshen goman ƙarshen ya fi abin da ake ba na lada a farkon wata da tsakiyar wata.
Ma'ana mutum ibadun da ya ɗauko da su tun daga farkon wata, ana so kenan a wannan goman ya ninninka su fiye da yadda ya yi su a ragowar kwana 20 na baya.
MC, wannan shine abin da ya kamata mutane mu dage, musamman ma dai kaga abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Kullum dai ina ta faɗa cewa wata ne da aka sauka da Qur'ani, to kaga shi ya kamata a lazimta yawan karanta shi. Sai kuma na fulfuli. Shi kuma sharɗin itikafi yana da sharɗai daban-daban. Na farko, idan an shiga, ana shiga ne da niyyar yardar Allah. Ba a shiga da wata niyya ta wata duniya. Kurin abin da kake nema, ka nemi yardar Allah. Saboda haka in ma duniya ka roƙa dai, amma yardar Allah ce farko. Sannan idan ka shiga ba a son hira. Zai ga yanzu akasarin mutane sai ga da ƙatar rawani mutum ya fito haraba na ta hira. Dan har ma idan mutum ya masallacin unguwa ne ma an saba ganin ka, sai ka dinga daga hannu kana magana. Duk wannan itikafi yana karyewa yayin da mutum yake wannan. Sannan idan an shiga, ko jana'iza ce aka ce ga mutuwa, ba a fitowa. Ina kashin sharaɗansa, ba za a fito ba, za a ci gaba. In kuma kai aka yi wa rasuwa, ya halatta a shigo masallacin a yi ma ta'aziyya. Idan ka ga kuma an wa wani mutuwa, za ka yi mata ta'aziyya kana masallacin, sai ka ci gaba da sha'aninka na ibada. Idan ka ga mutum ya fito, in ba abu ne muhimmi ba, kamar hajatul insan, buƙata ta dan adam, kamar rashin lafiya ko bayan gida ko abin da ya shafi bawali ko dai wani lalura ce ta musamman, to ita wannan aka yarda mutum ya fito. Amma in ba wannan ba, bai halatta mutum ya fito daga cikin wannan masallaci ba.
Ma'ana mutum dai yana zaune yana ta ibada kawai.
Yana ta ibada.
To kamar su ɗan sauraron rediyo, ka ɗan ringa waya kana gaisa da yan uwa da abokan arziki, duk irin waɗannan fa?
Duk wannan, Malam Abbas, aji shi ake baki da kwata kwata ba za a yi shi ba. A yi tunda ka tafi neman yardar Allah, wa kuma zaka har za ga wasu suna cikin itikafin, mutum yana cewa ya magana kwantena ta fito ta sauko da ga ina magana business, ana kana neman babban business, kana gana da Allah. Akwai wani abu da ya burge ni da wani sahabi lokacin da Annabi zai tafi hijira zuwa Madina, to ana kiransa Suhaib Rumi, wanda bawan Allah nan ya yi kuɗi a garin Maka, har kantunansa akalla su kai guda 100 a can. Amma da ya ji maganar hijira sai ya aje dukiyar ya tafi. Da ya tafi da mukullayen, ashe su suka yi mata talala akan hanya, suka kama shi. Sai yake ce musu, "Me yake damun ku ne?" Ya ce, "Abin da ke damun kuɗin ka zo kayi kuɗi, mu kuɗin muke duba."
Yace to in dai kantuna ne, ga mukullan nan na baku.
Na ba ku.
Ni na zaɓi Allah da annabi. To shine kafin annabi ya shiga Madina yana Quba, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce a gaya wa Suhaibin Rumi ya yi ciniki da Allah kuma ya ci riba. To yanzu da Allah, ko da wani attajiri ne mai kuɗi a wannan gari namu ya ce yana son kadararka, a ce za ka Alaji sai da kai. To balantana Allah ya ce na siya kayanka kuma na baka riba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan abin da ya faru kenan. To haka kaga ashe wani ciniki za ka yi a cikin itikafi, kai da kake ciniki da Allah, duk abin da kake buƙata yayi alƙawari zai baka a wani lokaci.
Gaskiya ne.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata mutum ya dage da ibada. Na'am.
Gaskiya ne. Sannan akar makalla, shin waɗannan wai kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan suna da wata daraja da fifiko akan sauran kwanaki na shekara ne, ko kuwa duk ɗaya suke, kawai dai ibada ce ake so mutum ya ƙara?
Na'am. Eh, wato darajar ta daman shi kansa cillugudan shi kansa watan. To kuma a cikin watan sai aka fixin din, aka zaɓi gunnan guda 10 ƙarshen. Kaga kenan ashe yana da wata tasa daraja ta musamman da ninke-ninken ladan da Allah yake bayarwa.
Na'am. Eh.
Yasa ake son mutum ya dage da ibada a wannan lokacin, kuma idan ka dage kai kanka zaka ji a zuciyarka ma ka samu nutsuwa. Akwai Annabi alaihi salam yana cewa akwai dare wanda an fi samun sa a ainihin mara, kamar 21, 23, 25, 27, 29.
Na'am. Na'am.
To amma sahabbai sun taɓa zuwa sun ce ya Rasulullahi, mun ga wannan daren a 27. Sai ce lalle ina ganin mafarkin da kuka ya dace. Sai sa annabi tsananta ce iltamisuhu fi sab'il awakhir, lalle a ci gaba da neman sa, a tsananta neman sa, musamman a sab'a ga wata.
Na'am. To.
To muna kyauta insha Allah a wannan sab'a ga watan Allah ya nuna mana mu da duk masu sauraro in Allah da.
To kamar wannan ya ba da dama kenan ba sai mutum ya nema 21 ko 20, kawai sai dai ya nema 27 ɗin kenan kusa?
Eh, a shi wannan ana an fi ɗinsa ne, an ce an a tsananta neman sa. Kaga kenan an ba mu dama tun daga farkon ɗayan har zuwa 10 na ƙarshen ai ta neman sa, inda dace ne wani zai iya samun sa a ɗayan, wani a uku, amma dai an fi samun sa a mara.
Na'am. To.
To yasa to da dai a ce maran, to sai a raya baki ɗaya 10 baki ɗaya, haka ake so insha Allah.
Na'am. To sannan misali mai sauraro zai ce an ce amara. Ma 21 ne ma 27 dai amara. Misali to yaushe ne mara zai kama? Ranar da muka yi azumin 27 muka sha ruwa, ranar za mu nemi wannan daren, ko kuwa ranar da muka yi azumin 26 a wannan daren za mu nema?
To a gaskiya ne MC, wato an fi neman sa in an ce 26 da dare, kaga ya kama 20 daren 27.
Ranar da aka sha ruwan azumi na 26.
Yawwa, 26, to daren 27 kenan.
To wannan daren.
To wannan shine wannan daren insha Allah.
Na'am. To masha Allah.
Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya sa mu dace.
To sannan shi a wannan daren misali idan mutum ya yi ƙoƙari ya neme shi Allah ya sa ya dace. Shin akwai wasu ibadu ne da aka keɓe da ake so mutum ya yi su, ko kuwa dai kawai za ka ci gaba da abubuwan da ka saba?
To alhamdulillah, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullahi, idan Allah ya sa na dace da wannan daren me ya kamata in yi? Sai Annabi alaihi salam ke cewa abin da ya kamata ki faɗa, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Na'am.
Kaga kenan duk wani abin da zaka nema a wajen Allah ka fara neman afuwarsa. Yayin da Allah ya maka afuwa, Malam Abbas, ba abin da Allah ba zai ma ba. Ya ce ka saba masa a matsayinka na bawa, kullukum khata'una wa khairu khata'una tawwabuna.
Na'am. Na'am.
Yau a ce yau kurakuran da kai na shekara guda a wannan rana Allah ya wanke. Kuma duba da Annabi alaihi salam yake cewa duk mutumin da ya gan shi ya dace, ya dace da ibada ta shekara kusan 84 ba kaɗan. To kaga ku a nan mu al'umma Annabi alaihi salamu, duk da muke da takaitaccen shekaru ba irin mutanen farko ba. Akwai wata kaya da ake gaya mana cewa a zamanin Annabi Musa sai wata ce ya annabin Allah, ni ‘ya'yana sai su dinga wabi suna mutuwa bayan shekara 400. Isa na zo na kama kara da Allah ka roƙa min Allah, kamar ina barinsu nake.
To fa.
Sai ke ce mata to ki yi haƙuri, akwai al'umma annabin ƙarshe su 60 aw 70 ne aƙalla ma yujawizu na kaɗan ne ma ke ƙetara.
Na'am.
Ta ce amma suke da wannan gurin.
60 70.
To ya Musa, yi min addu'an koma cikin buƙata har Allah ɗauki raina.
Kawai.
To kaga kenan ashe mu da muke da takaitaccen shekaru sai Allah Ubangiji tattaro mana saboda wannan annabi namu wajen wani ibadun da za mu riski wanda ya fi shekara ma 1000 a duniya. Yanzu ka duba gani a dare ɗaya an baka ibadar shekara 84.
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ai sai a ce an mun gode wa Allah da wannan abin alkhairin da Allah ya ba mu.
Ƙwarai kuwa.
Ga irin addu'o'i da kuma za mutum zai yawaita.
Kuma Allah ya
Mutum zai kamar takaita akan wannan addu'a ko za ka ɗebo wasu da ka saba yi ka ƙara?
Gaskiya ne. Gaskiya ne MC, wato abinda mutum ya kamata ma bayan wannan, in ma daren Allah ya riske, sai ka tafi Allah an fi kallonsa da Alkur'ani. Ina yawan faɗa tun farkon zaman nan namu, ina cewa a riƙe Alkur'ani. Inda aka fuskanci Alkur'ani, musamman ma yanayin da wannan ƙasa take ciki, inda aka fuskanci Alkur'ani ana ta saukewa, ana ta gaya wa Allah, za mu samu sauƙi kuma za mu samu ɗauke wannan masifa bi iznillah. Akwai addu'o'in da kuma kai Allah ya hore ma, ko da ma anzala baka iya ta annabi ba, kai ga taka da Allah ya hore kai tai, tunda ya ce rana ce ta bonanza, da abin da Allah ya hore ma sai ka ta roƙa, Allah zai baka insha Allah.
Masha Allah. In muka ɗan koma baya kaɗan da kai magana itikafi ɗin nan. Malam, ka yi maganar ba a son ko fita haka, ko ta'aziyya ko jana'iza ba a buƙatar. To misali mutumin da ya shiga itikafi kuma sai Juma'a ta riske shi. To shi kuma yaya zai yi?
To alhamdulillah, daman a cikin sharaɗan itikafi an bi so a yi shi a masallaci jami'i na Juma'a.
Na'am. Wato ba za ka zauna a kan salawatu ka zauna ba.
Sai dai idan misali ka ɗauke shi ne a ranar da Juma'a ba za ta riske ka ba, to wannan yayi. Amma mutukar da an ce kwana 10, ka kuka ayi ba za yiwu a ce ba a shiga cikin Juma'a ba. Yasa a cikin sharaɗi an fi a cikin wato masallatan jami'i wanda ko da Juma'a ta riske ka kana cikin masallaci. Wannan shine abin da shari'a ta faɗa.
Sannan a wannan kwanaki 10, a yinin ranakun aka fi buƙatar mutum ya yawaita ibadunsa koko a daren, koko gabaki ɗaya ma da yinin da daren?
A tun da aka ce wa antum akifuna, ai fassara akifuna lazimta. Shi kuma lazimtar Ubangiji ibada. Kaga kenan da daren da ranar duk ɗaya, tunda kai ne ka keɓance kanka ka bar cikin jama'a, to kaga Allahn da ya safin shine Allah ranar, shine dai Allah daren baki da shi za a ca. Yanzu ƙarshen ta, Malam Abbas, sai ya kasance da safin Allah zai sa kai da mutakatar ka dace, wani da rana, wani kuma da yamma, wani kuma da daren. Ya dai danganta da ashe dai shi
Kawai dai mutum dai ya dage dai a cikin wannan
kwanaki. Sai dai shi dai akwai sirrin dare, tunda Allah yake cewa da Annabi inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila. A cikin sirrin dare akwai.
Kuma ita ma wannan ranar da ake kirdadan samu, ita ma a daren
take. A daren take, ka gani ba? To kaga kenan ashe dare akwai wani sirri da Allah ya aje shi, har ma Allah yake ga wa minal layli fatahajjat nafilatan laka. Ai akwai sirri a cikin dare, Malam Abbas. Ya kamata ko da misali ba ma lokacin azumi ba ne, a sati ka ware wa kanka rana da dare guda ɗaya wanda za ka raya shi don neman buƙata wajen mahalicci.
Na'am. To abin da yake na gaba shine game da zaka ga yanzu misali kafin mu shiga goman ƙarshe zaka ga ana salatu tarawihi, da an yi sallar isha sai a yi. Amma wani lokacin da an shiga goman ƙarshe wasu za su ga ba sa yin tarawihi din, sai su koma yin tahajjudi ta cikin daren nan, wasu kuma za su haɗa biyu. To yaya za mu ɗauki abubuwan guda biyu?
To yadda za mu ɗauka, sai mu ɗauki yanayin kamar kaga Saudiya ba wanda ba sa yi. Su haɗa wancan su haɗa wannan, ya danganta da irin shi Ubangiji abin da ke buƙata. Ya bi so huzu dinakum ma tudiquna, ko riƙe addini yadda kuke da damar iko. Wani sai ga idan yayi tarawih ya gaji, ba zai iya tahajjud ba. To kaga kenan ashe tahajjud din a lokacin za ta fi tarawihin, saboda wannan lokacin daren ake buƙata.
To a sunna kamar wanne ne yafi?
Eh, a sunna gaskiyar lamari tarawihin nan tafi, saboda shi ne dai wanda aka tabbatar. Yawwa, tarawih tunda Annabi alaihi salam ya yi shi, kuma tahajjud kuma baka ji ma ce tahajjud ba, mai ƙoƙari. Sai wanda zai kokarta, sai wanda ya kokarta. To sai sa tarawih ita ce sunna ta tabbatar, ita ya kamata a yi, tunda ita ma daren ne, inda bayan isha ne, inda kuma kaga dare yana farawa tun daga bayan an ce idan ka sha ruwa bayan shigar dare, to wannan daren ya fara shiga illa masha Allah. To in kai tarawih ya fi inganci. To amma kuma tahajjud din kuma zaka iya keɓanta kai kaɗai ma kai.
To ba lallai sai ka fito masallaci ka yi.
Yanzu ma kiran da muke ta yi, wato Malam Abbas, wallahi muna so mutane su fahimta fitowar da mata yana da kyau, amma yanzu fitowar yana kawo illoli.
Kamar ya zo da wani sabon salo.
Ya zo sabon salo. Na farko ana so ibada Allah a cire riya. Amma za ka fito da matan nan, ke jiya kin ji kira'ar malam? Wallahi tallahi ai ni da ya fara ma kafa ta gajiya ta yi, sai na zauna sai da ya kusan ƙarshen surar, sannan ni kurin sai na miƙe. To haka kenan ina tahajjud din kenan?
Gaskiya ne.
Kaga in ba tahajjud ne, to kaga kenan su Ya kamata idan za su fito, ko da ma su yi a gidan ma zai iya yi. Da a ce ma mahaddata na Alkur'ani za a samu, Allah ya da Allah ya hore, sai mutum ma ya ja iyalinsa ya musu. Wannan ne ya halatta, wannan yayi wallahi mala.
Shikenan ma.
Ya sawa'un za ku iya saukar Qur'ani ne, sawa'un izifi 10 ne, sawa'un kaga kamar ni ɓangare na yara da yaro na, sai nakan ce babu takurawa saboda ana bin mu da yawa da iyalai. Nakan ce ko izifi 20 aka samu ko 30 Kwanakin 10 amfani ma.
A kwanaki 10.
Akwai abin da ita rai take so, idan ka ce za ka takura mata to ba ta ɗaukan abin da gaggawa. Yawwa, idan ba za ka mata haka hankali, me yasa tarawih yawwa Wato sannu sannu.
A hankali, sannu sannu.
Shi daman abin da annabi yake ce mana, wato khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Aiki ka dawwama kana yi ko kaɗan ne, to Allah ya fi son
Ba ka yi da yawa yau, ka yi gobe kuma ka haƙura jibi.
Ko ka shi Allah ya fi so ka dawwama kana yi. To kaga kiran wannan, idan Allah subhanahu wataala ya sa za a yi ko 10 ko izifi 10 aka samu fari'ima mafahum dai a fito a taron a roki Allah, kuma ba a san baku da al'umma ba, ana amin amin. Insha Allah.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku kuma jin mu ɗauke da wani shirin da malamin namu. A karmakallahu, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, a sharuwa lafiya.